ورضي الله تعالى عن مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، ورضي الله تعالى عن مولانا أبي إسحاق صاحب فيضة التجاني ذات أسرار الربانية مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به، آمين. ‘Yan uwana musulmai, muminai, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu, wanda Allah ya tara mu a wannan ɗaki mai alfarma, mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, ɗaya daga cikin zawiyoyin Shehu Tijjani, ɗaya daga cikin zawiyoyin Shehu Ibrahim. Wannan zawiya da Allah ya tara mu, zawiyan babban yayanmu Ashek Muhammad Nasir radiyallahu ta'ala anhu, akan jagorancin halifansa Ashek Alhaji Muhammadu Sani Khalifa, da 'yan uwansa da almajiransa da makotansa da masoyansa. Ina maku gaisuwa da shauran halifofin Shek Malam Aminu. Ina kuma gaisuwa ga ba'alin 'yan uwana da suka halarto wannan wurin mai albarka, wanda muka zo nan don mun zo ne nan mu zo mu samu albarka, ba mun zo ne mu sa albarka ba. Duk wanda ya zo nan komi matsayinsa albarka ya zo nema. To albarkan Shehu Tijjani, yau Shehu Tijjani ya sauka mana a wannan zawiya, shine muka biyo shi mu zo mu sama a nan, kamar yadda jiya muka je muka samu a can hanyar Madaci. Yau ma gashi Allah ya kawo mu, in ma an ce gobe akwai inda za mu je, mun shirya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan kira da Halifa Alhaji Sani ya yi mana. Wannan shine kyakkyawan kyakkyawan kira. Duk mumini Allah ya gaya maka, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. In dai Allah da manzon Allah suka kira ku, ku amsa mu kiransu, domin ba su kira ku sai don abin da zai raya ku, ya sa ma rayuwanku amfani da albarka. Shine muka zo nan, domin duk in za a kira ka akan Shehu Tijani, amfani ne da albarkanka. In za a kira ka akan Shehu Tijani, in ka zo rin lahiranka ne karaya, ba duniyanka ba. Domin Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, daga wurin manzo Allah su ga cin kasuwar lahira. To mun haɗu ne a nan don mu ci kasuwar lahira. Babban cin kasuwar da muka yi shine da muka zo muka tauna la ilaha illallah da haƙoranmu da harcenmu har zuciyarmu. Mun gode ma Allah. Wannan cikin albarkar Shehu Tijjani. Da ba din Shehu Tijjani ba za mu samu wannan ba. Kuma Allah ya ƙara yadda ga maulanmu Shehu Ibrahim Halifa tasa da shauran halifofinsu duka. Allah ya ƙara musu yadda, ya ƙara mana albarkacinsu. Wanda wannan hasken namu mun samo shi ne daga hasken maulanmu Shehu Ibrahim. Kuma muna gode ma shehi namu, shehinmu da Allah ya bamu, ya sa ta hanyar shi ne muke shan nono na Shehu Ibrahim, muke shan nono na Shehu har da manzon Allah. Wataƙila da shehi bai sadu da su ba, da mu ma ba mu sadu da su ba. Domin saduwa da wanda ya sadu, saduwa kawai. Shehi ya sadu da su, mu ma gashi mun sadu da su. To shi ma shehi Allah ya saka mashi da alheri, ya sadu da su bai mana ruwa ba, gashi mu ma mun sadu da su, alhamdulillah. Mun gode ma Allah ƴan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƴan uwa, dukkan mu mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ba rawar haka mun zauna nan, wannan shine zaman mu na biyu a nan. Mun zauna nan muka gabatar da wannan hafla na Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin Annabi ya zo yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu fil harbi. Duk wanda ya taɓi waliyi na, Allah ya ce manzon Allah ka gaya mashi ya fito ni da shi, ni ya taɓa waliyi na, wanda duk ya taɓa waliyi na, ni da shi ya fito za mu yi yaƙi. To alhamdulillahi mu ba mu a cikin masu taɓa waliyai, muna cikin wanda mu ma su ne, mun so su ne. Yan uwa, a waliyai Ba wani a haƙ wanda ya fi cancanta a so shi sai shi shine.